Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi hadihi wastamsaka bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'du, Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Yau muna 26 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 2 ga watan 11 miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Har yanzu ne muna cikin wannan littafi Sharhu Fadlul Islam, wanda zai za mu yi faslin ƙarshe. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, wato malam ya ce babu tahdhir min al-bid'i, babin da ke gargaɗi akan bid'a. Kuma ku kalli halin da ake ciki yanzu, ku kalli yanda yan bidiyoyi suke zuwa, ka kalli wanda zai fito ya ce wai har wanda ma bai bikin maulidi ba wai ba musulmi ba ne. Yanzu wannan abubuwan da ake a bikin maulidi, a samu mutane maza da mata, mata su dinga rawa ana nuno su, wanda lalacewa ƙarshe in ta kai ga mace ita ce ta yi wannan aikin, amma wai ce wannan ita ce bauta, har ma wanda ba su yi ba ma ya ce ba musulmi ba ne. To duk yanzu wanda suka tafi tun da can har tun daga karnin farko har karni na shida yanzu ba su maulidi ba, shikenan mutum ba musulmi ba ne su. Imma mutum yana da wata atifa da zai magana, ya kamata mutum ya tunani abin da zai faɗi. Wannan mummunan magana ce. Allah ya ka dai tunda sun ce su masu ilimi ne a ƙyale su ta yi, amma dai maganan tana da muni. Wannan an Irbad bin Sariya, ay anil Irbad bin Sariya radiyallahu anhu qala wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatan baligha. Wato manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi mana wa'azi wanda yake wa'azin nan ya kai matuƙar fa'ida, ya kai an kai kololuwa wajen wa'azin. Wajilan min halqulub, wanda zukata sun ji tsoro da suka ji wannan wa'azi. Wa zarafan min uyun, sannan kuma idanu sun zubar da hawaye ta dalilin wannan hawaye sun zuba. Qulna ya Rasulallah, sai muka ce ya manzon Allah, ka annaha mau'izatu muwaddi'in fa'usina, wannan tayi kama da wa'azi ko yayi kama da wa'azin ban kwana, to yi mana wasiya. Lalle wannan wa'azi, saboda maganganun da suka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ka ce wannan wa'azi yayi kama da wa'azi irin na ban kwana, to yi mana wasiya, gaya mana wani abu umarni mai ƙarfi wanda za mu riƙe mu riƙa tuna ko bayan ka. Qala usikum bi taqwallahi azza wa jalla, ina maku umarni da jin tsoron Allah mai buwa da ɗaukaka, wanda yake ku ji tsoron Allah, was-sam'i wa ta'a, sannan kuma ku saurara kuma ku yi biyayya. Idan aka gaya maku aka ce ku ji, ku saurara kuma ku bi, ku yi biyayya. Wa in ta'ammara alaikum abdun, to ko da an shugabantar da bawa a kanku, ko bawa ne wanda ba kuke gani kamar ba da daraja, ba shi za ku kalla ba, abin da yake gaya maku za ku kalla, in abin nan gaskiya ne ko an sa. Fa innahu, domin tabbas man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, duk wanda ya rayu cikin ku zai ga saɓani da yawa, zai ga abubuwa da suka saba mai sanin sa, bambance bambance da yawa. Fa alaikum bi sunnati, da haka ine maku umarni a wannan lokacin sabanin. Kaga ai ma mun huta. A lokacin da za ku ga saɓani da yawan nan, abubuwa ga sunan sun fito kala daban-daban, menene mafita? Fa alaikum bi sunnati, to ine maku umarni da bin sunnata, shikenan an huta. Wa sunnatil khulafa'ir rashidi, da sunnan khalifofina waɗanda yake shiryayyun nan, wanda suke masu nuna wa mutane gaskiya, almahdiyin, shiryayyu wanda Allah ya shiryar da su min ba'di, a bayana. Ba ma an huta ba. Wannan sunnan manzon Allah da sunnan khalifofinsa masu nuni zuwa ga gaskiya shiryayyun nan mu riƙe. Tamassaku biha, ku riƙe da wannan, ku yi riko da wannan riko mai ƙarfi. Kaga da za mu samu wannan ma mun huta. Wa abdu alaiha bin nawajiz, ku riƙe ta da ƙarfi haƙoranku na gaba ko waɗanda suke a ma'anan dai a kama ta a damƙe ta gam gam kan mutum ya bari ta kucce.
Wa iyyakum wa muhdathatil umuri, ine maku kashedi da kirkirarrun abubuwa wanda za a kirkiro su a ce addini ne. To wani kuma nan shi ya zo sai ce to shikenan kirkirarrun abubuwa, yanzu fankan nan da can akwai ta, yanzu agogon nan da shi akwai, yanzu mota da can akwai, yanzu jirgin sama. A wani can shi a waje ma shi da ya tashi sai tashi ya ce wai to kenan yanzu ana cewa mu daina hawan mota, mu daina hawan abun nan, mu koma hawan jakuna. Sai a ce a'a, ai su malaman ba sai ka gaya masu ba, sun yi magana. Akwai abin da za a zo a ce addini ne, in baka yi ba gashi, in ka yi ga lada, in baka yi ba ga laifi, ko in baka yi. Akwai almasalihul mursala, waɗanda abubuwa ne na buƙata, ba wanda ya ce ma in kai ga lada ko ga rashin lada, kawai amfaninsa ake kallo. Kuma ko su in an zo za a yi amfani da su akan kalli manufarsu. Alwasailu laha ahkamul maqasidi. Idan ya zama na za a yi amfani da shi abu kuma amfaninsa zai kai ga sabo ko wani abu, shi ma ba za a yi ba. Sai a zo a kalli amfanin su, a sai su dunkule su koma su dinga abun nan din mutane, su rinka faɗin maganganu na rashin kunya da rashin mutunci ma suna jin gida ma addini. A yi magana wani ya kalli abinci, ko ya kalli abin da ake ji, ko ya kalli kayan da ake sawa, ko ya kalli wani abu ya ce wai to annabi ya sa wannan, ko ya yi kaza, ko ya yi kaza. Duk saboda kawai ya san dama yana magana da gaɓaye ne, yana magana da waɗanda ba su yi karatu ba. Amma dama in inda aka yi karatu ne ma bai ma fara kawo wannan magana. To amma tun da mutane an san aksariyar mutane ba karatu suke, balle ma su iya tantance irin waɗannan abubuwan. Su kuma malaman nasu sun yi karatun, amma tun da su so suke a ta tafiya a bai bai, kada mutanen su ce to me yasa tuntuni ba su ce bai, su koma su ta bin bata suna jan su akai. Shikenan, Allah ya ba mu mafita. Saboda haka waɗannan su ne abin nan ɗinku, abin nan ɗin da aka yi magana. Ya ce fa inna kulla muhdathatin bid'a, domin duk abin da aka ƙirƙiro aka ce wannan abu ibada ne ko addini ne, in fa an bi abin da an je wurin malaman duk fa sun yi bayanin wannan, me ake nufi da kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala, duk sun yi bayani, an yi bayani, ba abu ba ne da aka bari a dunkule. To amma wanda yake so ya batar da mutane ko ba gaskiya ke so ba, sai ya tsaya iya inda ya ga dama kawai ɗauka ya kafa hujja ya ta bugun mutane da ita. Su kuma mutane an san agalabiyar su ba su damu da duba abubuwa ba, son rai ya riga ya shiga gaban mutane. Rawahu qala Tirmidhi hadithun hasanun sahihun, hadisi ne mai kyau kuma ingantacce gashi nan. Wani Huzaifa, wannan su za mu kalla. Wani Huzaifa ta radiyallahu anhu qala kullu ibadatin, kuji Huzaifa radiyallahu anhu yake cewa kullu ibadatin, kuji kullu ibadatin la yata'abbaduha ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fala tata'abbaduha. Duk wata ibada da sahabban manzon Allah ba su ce ibada ba ce, suka yi bauta a kai, to kuma kar ku maida ta bauta, kar ku yi. Duk ibada wanda aka ce ga ta an ce ibada ce, aka lura sahabban manzon Allah ba su yi ta ba, kuma kada ku maida ta ibada, kuma kada ku yi. Ku duba tun lokacin da yake wannan magana, ya ce fa innal awwala lam yada lil akhiri maqalan, ya ce tawagar farko bata ban tawagar ƙarshe wani wurin da za su cusa nasu wata magana ba, komi sun gama kenan, sun riga sun nuna ma na farko, sun riga sun yi tsari, sun shiryar da al'umma abin da na ƙarshe ba su da ta cewa a ciki, kawai sai dai bi. To amma yanzu na ƙarshen su suka ma zo suka ce waɗancan ba su ma iya addini ba, har wani ya iya buɗe baki ya ce wai duk wanda bai maulidi ba ma shi ba ma musulmi ba ne. Ai wannan kai, Allah kyauta. In dai wannan maganan da gaske ne shi ya faɗi, ai abin kan bai yi ba. A to ai wai to wai ma dai ko tunda yanzu zamani ne na mutum ya faɗi magana in ya ji ta yi zafi ya ce ba shi ya faɗi ta ba ma gaya mai. Wasu suka ari murya shi, suka ari hoton shi, suka gaya mai, ba shi kenan ba. Shi yasa muke sa wannan shakkan in shi ya faɗi ko in dai shi ya faɗi haka, to magana nan da ya faɗa ba daidai ba ne. Fahimtar mu ya fahimtar mu dai mu. To saboda haka wannan abun nan ne. Kuma da zaka gan shi fa, shi wanda aka ce yayi maganan nan, wallahi ba za ka tunanin shi maganan nan ba, saboda shi ko da za a ce shi ga inda ya fito, amma in ka haɗu da shi ka zauna da shi, natsuwa yake da ita, ba shi da irin abu na za ka ga bai cika ma magana ba, bai yana da natsuwa irin wanda sai kai ta mamaki ma. Amma a ce kwaɓo wannan maganan ta abin kan, saboda ai na san shi sosai. To in ka gan shi za ka ga ba za ka ma yi tunanin shi yana da wani abun nan ba. To ba mu sani ba ko ya aka yi dai, Allah dai shi ya san daidai.
Da aka wannan shine abin nan ɗinsu. Ni ban taɓa tunanin magana nan za ta iya fitowa daga bakin shi ba, gaskiyar magana, a yadda na san shi ni ban yi tunanin ko da yana da ɗariƙar shi da abin nan ba. To ni na yi tunanin shi yana magana la basira, da wahala ya kwaɓo irin wannan magana. Na?
Abinda za a majalisin da ya yi magana.
Eh.
Majalisar ce ke sanya shi ai ba wannan magana ke kaɗai ba.
To Allah ya kyauta.
Ai shi ne wanda yake magana cewa idan yanzu aka taso mutum gwamna yanzu ya taso daga Bauchi zai zo Abuja, babu security, babu checkpoint. Yanzu sun suka ce akwai checkpoint. Ya ce to amma gwamna ya zo wucewa ana tsaida shi, ce babu. Ya ce to haka Ibrahim ya faɗa ranar gobe kiyama in an tashi babu wanda zai raka annabi zuwa wajen sujadan nan ya karɓo shafa'atul uzma sai Ibrahim ya
To wannan ta ma wadda ya faɗi yanzu kwaɓawa kenan. To a bari haka nan, Allah ya kyauta. To lallai aiki ya kai aiki. To amma dafi ne ya sha tun yana ɗan ƙarami, kaga ba yadda za a yi. To Allah ya kyauta. Ina ne? Saboda haka shi dai wannan yake cewa fa inna al-awwala lam yada' lil akhir maqalan fattaqullaha ya ma'shar al-qurra. Naga ku ji tsoron Allah ya ku masu karatu, ma abota Qur'ani da karatu. Wa khudhu tariqa man kana qablakum, ku riƙe hanyar wanda suka kasance gabaninku. Kada ku zo ku kirkiro wani abu naku sabo, ku bi hanyar waɗannan da suka wuce gabaninku. Ya fito ko? Wa qala ad-Darimi, ya ce akhbarana qala akhbarana al-Hakam ibn al-Mubarak qala anba'ana Amr bin Yahya qala sami'tu abi yuhaddithu an abihi qala kunna najlisu ala babi Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu qabla salati al-ghadati. Mun kasance mukan zo mu zauna a ƙofar gidan Abdullahi dan Mas'ud gabanin ai sallan asuba, wato kafin liman ya fito su sun kawo har ƙofar gidan shi, sun zo sun tsaya suna jira ya fito. Ta a wannan ma shi kadai ma ba bambanci ba ne mu a lokacin mu da wannan. Su sai in sun fito sai su tafi ma ƙofar, su manya manya ne, to aka yi su je ƙofar gidan shi sahabin su jira ya fito sannan a taho masallaci tare a sallah asuba. Wataƙila suna ma gadi saboda 'yan shi'a. To fa idza kharaja, idan ya fito, mashaina ma'ahu ila almasjid, kun gani, sai mu tafi tare da shi har zuwa masallaci. Muna nan faja'ana Abu Musa al-Ansari radiyallahu anhu. Na'am, Abu Musa al-Ash'ari nace kai, al-Ansari nace ko? Faja'ana Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, sai Abu Musa al-Ash'ari ya zo wurin mu ya same mu. Ai faqala akhraja alaikum Abu Abdurrahman ba'du, Abu Abdurrahman ya fito kuwa tukuna, ya riga ya fito? Qulna la, muka ce bai fito ba. Qala fajalasa ma'ana, shi ma sai ya zauna tare da mu. Kun gani, kuka kalli wanda ya zo wurin Abu Musa al-Ash'ari, ai abokin Abdullahi bin Mas'ud ne. To amma da ya ga wannan su ma nan suka zauna, bai ce to ai mu ne shi kuma ya kutsa cikin gida ba, sai ya tsaya shi ma ya zauna tare da su ya jira suka fito. Shikenan ya fito. Bayan ya fito, falamma kharaja qumna ilaihi jami'an, yayin da ya fito sai muka tafi muka nufe shi gaba ɗaya. Faqala lahu Abu Musa, sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce ya Aba Abdurrahman, ya ce inni ra'aitu anifan fil masjidi amran ankartuhu, ya ce ɗazu na ga wani al'amari a cikin masallaci, na kyamaci wannan abu, ban zo shi ba. Walhamdulillahi ay lam ara illa khair, sai dai godiya ta tabbata ga Allah, ban ga komai ba sai dai alkhairi, zai yi alkhairi ne. Qala fa ma huwa, ya ce menene ka gani? Fa qala in ishta fasatarahu, in har Allah ya sa ka rayu zuwa lokacin da za mu kai masallaci. Kuma ku kalli wata latafa jayyida, su fa ba su sakankance za su kai gobe ba ma. Kaga da suke tafiya ya ce in har Allah ya yi ma tsawon rai har mu isa masallaci to zaka gani da idonka. Malam Zani, muna dan tare? Insha Allah. Ya yi Malam Sani. Da ya ce in dai Allah ya sa muka kai masallaci za ka gani da idonka. Suka tafi ko masallaci, ai suna isa a ina, ya ce ƙala fa ma huwa, ya ce a, ya ce annan ƙala ra'aitu fil masjidi qauman hilaqan julusan, Yace na ga mutane a cikin masallaci sun yi zagaye haka, suna zazzaune, sun zagaya haka, sun yi wannan halka. Yantaziruna salah, suna jiran lokacin sallah yayi. Fi kulli wannan halqatin rajulun, a kowane cikin halka kuma akwai wani mutum. Wa fi aidihim hasa, a hannuwansu kuma akwai tsakuwoyi, kowa ya ɗebo tsakuwa ya riƙe, shine hasa. Fa yaqulu kabbiru mi'atan, sai ya ce masu ku ce Allahu akbar so 100. Fa yukabbiruna mi'atan, sai su ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai sun yi so 100. Bayan nan fa yaqulu hallilu mi'atan, ya ce ku ce la ilaha illallah, la ilaha illallah mi'atan so 100. Fa yuhalliluna, sai su yi ta cewa la ilaha illallah, la ilaha, sai sun yi so 100. Fa yaqulu sabbihu mi'atan, ya ce ku ce subhanallah, subhanallah so 100. Fa yusabbihuna mi'atan, sai su yi ta cewa subhanallah, subhanallah, sai sun ce so 100. Qala, kun ji abin da ya gano, shi abin da Abu Musa al-Ash'ari ya gani a masallaci, ya ga mutane kuma suna ta yi gungu gungu ko ina. Qala fa madha qulta lahum, to me kace masu da kaga haka, baka hana su ba? Qala ma qultu lahum shay'an intizaran ra'ayika, ya ce ban ce masu komai ba saboda ina jiran ra'ayinka, in ji kai me ka gani game da wannan. Qala afala amartahum an ya'uddu sayyi'atihim wa dhaminta lahum ay alla yafuta min hasanatihim shay'un, baka gaya masu ba a lokacin da kaga suna yin haka, ka ce in ma za su ƙirga su je su ƙirga zunubansu ne, sannan kalamun ce masu cewa ayyukansu na kirki ba wanda zai tozarta. Kawai kan za ka yi lissafi, lissafa ma zunubinka kawai, ka ce zunubinka, amma kyawawan aiki ai wannan wanda ake mawa ya lissafa ba sai sun lissafa wannan ba. To shi iya nan ya gaya masa. Thumma madha, sannan suka ya ci gaba da tafiya, wa madaina ma'ahu, muka taho tare da shi, hatta ata halqatan min tilkal hilaq, har ya iso wurin ɗaya daga cikin wannan gungu. Jama'a ne da yawa, ko ta wani ko ina gungu gungu. Faqala ma hadha alladhi arakum tasna'un, ya ce menene wannan na ga kuna yi yanzu, kun taru kuna yin wannan abu kuna ta yi, menene shi? Faqalu ya Aba Abdurrahman hasan na'uddu biha at-takbira wat-tahlila wat-tasbiha, ya ce duwatsu ne muka ɗebo muna ƙirga yawan Allahu akbar da muka ce, sai mu ƙirga mu ƙirga mu tara. Wat-tahlil la ilaha illallah da muka ce, sai mu ƙirga sai mu ƙirga. Wat-tasbiha, sai tasbihi ma mu ƙirga mu ƙirga, sai mu samu guda nawa muka yi. Qala fa'uddu sayyi'atikum, sai ya ce to ku ƙirga zunubanku ne yanzu. Fa ana daminun alla yadhi'a min hasanatikum shay'un, ni na amince ina gamsu ba wani abu daga cikin kyawawan ayyukanku da za ku rasa in kun je lahira, don haka ba sai kun ƙirga ma Allah ba. Sannan bayan haka nan ya ce wai hakum ya ummata Muhammadin ma asra'u halakatakum, ai ha'ula ya ashabi Muhammadin bainakum mutawafiruna wa hadhihi thiyabuhu lam tabla wa aniyatuhu lam tankasir. Yace ya ku waɗannan al'umma ta manzon Allah, me ya kai saurin halakarku yanzu yanzu nan daga barin manzon Allah har kun juya akan abin da ya koya muku? Me ya kai saurin halakarku? Ya ce ha'ula ya ashabi Muhammadin bainakum mutawafiruna, yanzu fa ku lura ga sahabban manzon Allah na cikin ku da yawa, tun suna nan za ku bata, wannan abin fa ba su yi ba. Wa hadhihi thiyabuhu lam tabla, ku duba fa ga rigar shi nan ko yagewa bata yi ba, ta rube ba, bata lalace ba, kenan bai daɗe da tafiya barin abin nan ba. Wa aniyatuhu lam tankasir, ga koran nan inda ake zuba mai masakai da kwanan shi da inda yake cin abinci ko karewa ba su yi ba, alaman zamani bai tsawo ba sosai. Yanzu yanzu ga sahabbai da yawa, ga abubuwan annabi nan rigar shi bata lalace ba, kayan gidansa ma da yake amfani da su, inda ake sa mai abinci da inda ake sa mai ruwa ko lalacewa ba su yi ba, alaman ba a daɗe ba. Ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, innakum la'ala millatin, ku dai yanzu kuna ɗayan biyu, ko dai kun samo wata shiriya da kuke gani, wata aƙida wanda take ahada min millati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda kuke ganin tafi wadda annabi ya koya maku. Idan kun kawo wani abu ne sabo wanda kuke ganin yafi na manzon Allah yanzu, au mufattihu ai Muftatihu babi dalalatin, ko kuma kun buɗo wata ƙofa ce ta ɓata, yanzu kuna so ku kawo ma mutane sabon abu da ba sani ba. Ku kalli batun wancan zamani, amma yanzu mutane duk su yi watsi da wannan maganar, su yi abin da suka ga dama. An gaya masu kuma su ma sun ce sun karanta wannan din sun gani, amma sai su koma su dinga tawili, su dinga tawili tun wancan lokacin fa. Ce to kun buɗo, ko dai ku ce kuna kan wata shiriya da tafi wadda annabi ya bari sallallahu alaihi wasallam, ko kuma yanzu kun kirkiro wata sabon abu ne, wata ƙofa ce sabuwa kuka zo ta fitina kuka buɗo wa mutane. Qalu, sai suka ce, sai faɗi haka, sai suka ce wallahi ya Abu Abdurrahman ma aradna illa alkhair, mu ba mu nufin komai ba sai alkhairi. To alkhairi da kanku za ku kirkiro. Kamar yadda na ji wani na magana cewa dan ya kamo abun nan bai ce eh shi maulidi wai abun nan Ibnu Taymiyya ya faɗi a cikin Iktida'us Siratul Mustaqim cewa waɗanda suka yi maulidi ba za a ba su ladan maulidi ba, amma za a ba su ladan son manzon Allah da saboda dalilin son manzon Allah suka yi. Na'am, haka ne, wanda ya so manzon Allah. To amma me yasa sai shekara shekara? Shi da yake wannan maganan shi ma ya samu kafa yana ta magana a Abuja, yana faɗin maganganun da ya ga dama. Idan sun ce dan an ce kaddara ma Ibnu Taymiyya ya faɗi wannan magana, to amma sai aka ce sai shekara shekara ne za a so annabin, saboda haka ba a ba su, sai su yi taron maulidi kenan. In sun yi taron ba a ce su yi taron ba, amma kuma wai saboda son annabi za a ba su lada. To kuma sai aka ce son annabi sai daga shekara sai shekara, kuma sai a watan Rabiul Awwal sannan su so shi su yi taron. Saboda haka ya kamata mutum zai magana ya tunani wannan hujjan a kafa ta a ce wai tunda haka ne za a ba su ladan, sai sun yi maulidin ne za su samu ladan, za su so manzon Allah. Me yasa sai sun yi wannan taron? Kuma in za a so annabi tunda za a ba su ladan son manzon Allah, su so shi kullum mana. A sai a gaya masu baran juma'a su yi ta salatin annabi ko yaushe, su yi ta abubuwan da annabi ke so. Kuma akwai son annabin da ya wuce ka riƙa yin abin da ya ce ka bar abin da ya bari, ya ce a bari. Amma ya kafa hujja, ya kawo hujja babba. Ai shi ya Iktida'u Siratul Mustaqim, Ibnul Qayyim ya ce su waɗanda suka yi taron maulidi kaddara ma to za a ba su lada saboda son annabi ne yasa suka yi bikin. Su suka fi sahabbai son annabi da ba su yi taron ba a lokacin. In har sai an yi haka a nuna son annabi, ai da sahabbai sai su fara, tunda ba wanda ya kai son annabi. Kuma iyalan gidan shi, matan shi sai su yi masa suma, ba wanda ya kai son annabi. To amma sai ka zo ka kawo wani hujja ka kafa ka tura ma mutane a bututu, ka ce wai waɗanda suka yi taron maulidi in ma ba a ba su ladan maulidi ba a ba su ladan son annabi, bayan sun zo sun yi taron duk sun saba ma abin da annabin ya ce a yi, sun haɗu maza da mata suna ta tiƙa rawa. To kuma son har yanzu yana nan? In so ne ai sai a yi abin da ya zo abin nan ba. Ku duba fa abin da wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyarata min amrihim. Ku duba a kissan da aka yi maganan Zainab binti Jahashin fa, zowa aka yi fa annabi ya bata shawara lokacin ta aure Zaid bin Haritha. Da aka zo sai ta tambaye shi ta ce shawara kake bani ko umurni kake bani? Kaga yin umurni ne ta bi, ba za ta saba ba. Ya ce a shawara nake baki. Ita kuma ta ce to in shawara ce kake bani ba zan ansa ba, ba na son shi, ni ba na son shi, ba zan aure shi ba, ina baiwa, ina diya, shi yana bawa, ita diyar diya diya, domin ita har ma tana da dangantaka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yana zuwa gidansu. Ta ce umarni kake bani ko shawara kake bani? Ya ce shawara nake baki. Ta ce to in shawara ce ni ba zan yi ba. Amma kaga da umarni ne fa. To bayan nan kuma sai umarnin ya zo, wa ma kana lil mu'minin wala mu'mina idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri wa man yuti Allah wa rasulahu wa man ya'si Allah wa rasulahu. Ko kai ya ayan ma take kada in bata. To a tsaya nan iya inda na tuno. Saboda haka da aka yi maganan wannan sai kawai sai ta ce to yanzu, aka ce to yanzu umarni ne, tunda umarni ne to shikenan sai ta je ta yadda, tunda umarni yanzu abu ya koma umarni. Sannan ku kalli kissan Mughith da shi da Barira ko? Barira baiwa ce, mutanensa suka yanta ta, mutanenta suka yanta ta. Saboda haka yanzu ita ta zama diya, mijinta kuma bawa ne. Sai ta ce ba ta son shi tunda ita yanzu ta zama diya. Mughith ɗin nan ya bi ta, tana nuna ba ta son shi kuma yana ta binta har kuka yake binta bayan ta yana ta kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haba Barira, haba Barira, Ki kalli fa Mughith yanda yake bin ki har yana ta kuka, yana ta kuka saboda ke, ba za ki yadda ki so shi haka nan ba. Ta ce umarni kake bani ya Rasulallah, umarni kake bani, umarni kake bani in bi. Ya ce a ba umarni nike baki ba, ina dai mashi biko ne masa ce ina fata ina masa abun nan ne. Ta ce to in dai ba umarni ba ne manzo Allah ba na san shi, ban da buƙatar komai da shi yanzu. Ta wuce ta ci gaba da tafiyar ta, Mughith shi ko ya bi ta yana kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli baffansa Abbas ya ce kai Allah da iko yake, ya ce Abbas ka kalli yadda Barira, yadda Mughith yake son ta har yana binta yana kuka, amma ta ƙi yadda ita kuma ta so shi yanzu. Allah da iko yake, zukata ga su yadda suke. To ku kalli waɗannan abubuwan. Sannan ku kalli kissan Julaibib, duka a irin waɗannan abubuwan nan da annabi ya zo ya ce gashi gashi ga abin da Julaibib ya ce mutane sun ƙi bashi aure, gashi gashi gashi. Ya ce a tafi gidan can a je a faɗi masu. Da aka je su ma iyayen nan suka ce ka amma rasa wanda za a turo yanzu sai Julaibib a ce zo gidan nan ya nemi aure. Kai uwa da uba duka suka ji nauyin maganar nan. Yarinyar nan na ciki ta ji ta ce, ya ce ta ce masu kun gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun tabbatar manzon Allah ne, kuma ga abin da Allah ya ce ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihi. Saboda haka tunda annabi ya ba da umarni, ita tana ba da shawara abi umarnin manzon Allah. Fa yadda za annabi ya ce ayi abu sannan ya zama abun na akwai matsala ciki. Iyayen nan suka amsa maganar na aka ja ga manzon Allah, annabi ya ce mata Allah ko ya mata albarka. Aka zo aka yi aure da Julaibib. Shi kuma Julaibib Allah ya kaddara tun da shi mabiyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, baya saba ma manzon Allah. Aka zo aka tafi yaki, aka je Julaibib yayi shahada. Annabi ya zo ya ce ni har yanzu ina neman akwai mutum, akwai a duba mana wanda muka rasa. Aka duba, aka duba, aka gano duk waɗanda ake ganin manya-manya wanda aka kashe, aka ce ga su. Ya ce ai yanzu akwai wanda ba mu gani ba, a duba man shi. Aka duba, aka duba, suka dawo, aka duba, suka dawo, saboda su ba su ma sa rain Julaibib yana ma cikin wani wanda ma za a tsaya a yi wani magana kan shi ba. Da ƙarshe ce shi dai yana neman akwai mutumin shi da bai gani ba. A taso, aka tashi, aka tafi, aka tarar da shi cikin mutane bakwai yana ƙarƙashin wani. Sannan manzo Allah ya ce la'anatullahi ala waɗannan qatalahumullah. Ya ce taron dangi suka yi mai, mutum bakwai suka yi mai taron dangi, aka yi taba ta kashi da su, ya gaggama da su, sannan na ƙarshen suka yi mutuwar kasko. Aka tona, aka tona, aka ɗauko shi, ya rungumo shi, ya ce na ya riƙa cewa ya Allah Julaibib minni wa ana min Julaibib. Ya ɗauka ya rungume, ya ɗauka a hannuwansa masu albarka aka ya ɗauka ya rungume har sai da ya kai shi kabari da abun nan ɗinsa. Kaga an ita ta bi umarni, amma auren tunda ba haka Allah ya tsara ba, baka ga ba a yi ba. Da aka dawo aka ce matan nan sai da aka koma duk Madina in aka nemi wani abu aka rasa, in an je gidanta sai an samu, saboda annabi ya yi mata addu'a. To sai sahabbai kuma suka koma suna rige-rige akan ta cewa ai matar da manzon Allah ya yi ma addu'a wannan mai albarka, ya ce mata Allah ya mata albarka, duk abin da ta riƙe zai albarka. Da haka in ka samu ka aure ta, ka auro albarka. To yanzu sai ta zaba. To ya ka gani Malam Sani? Cikin ruwan sanyi Malam Sani, barakallahu fik, cikin ruwan sanyi. So ba yadda za a yi in mutum yana son ya ci nasara duniya da lahira, tana nan wajen bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da manzon Allah ya zo da shi. In ko mutum yana so ya ci wahala ta nan da ta can, to shine ya kyala abin da manzon Allah ya zo da shi. Duk wani hawa da mutum zai bi ta son ran shi, ka ba shi lokaci, kana nan zaka gani, ko dai ya bari ko a gane daga baya a gane a rubu da shi. A nan garin muna nan ba kwana ya taso, ba irin iskancin da ba kwana bai ba garin nan. Dan sai da ya fita ma wajen karatu, wajen wa'azi, ya riƙa cima mutane mutunci. Amma lokacin malam yana raye, aka zo aka ce mashi mutumin nan ai maganin shi ka a taba shi. Malam mutumin nan yana cima mutunci, in ya je wajen wa'azi zai faɗi maganganu ya ce bakinka duk goro, wane ne, ba abin, ba ka da rigar sawa, ba ka ba abin da duk iya wani abin ma bai faɗo. Ba kwana ba abin da bai faɗi ba. Kuma ku duba nan garin muke, ba kwana in ya tashi yanzu zai tafi wa'azi rigasa, har sai ya kai rigasan shi yana wa'azin, masu zuwa rigasan suna nan wurin motoci yadda ka san shugaban kasa zai wuce aka karɓe ba kwana. Ko ba aka yi ba nan garin muna gani, muna fa gani. Ab lodi lodi za a yi, in an je wurin wani har sai an kusa gama wa'azin bai kai ba. To kuma aka tashi wa'azin nan a ce ƙarfe 10:30 ko 11, ina tabbatar ma har sai an kai ƙarfe 1 yan wa'azin ba su gama wucewa ba.
Suna ta wucewa. To yanzu kai kama san inda ba kwana yake? Ran nan wata ta san shi, ta ce yana Barakallahu yanzu. Ya zanna unguwar Rimi, ya zauna tun yana wazi wazi ya kare, ya koma express da mashin, aka koma ba mashin, yanzu ya koma yana sai da maganin basir, yana can Barakallahu. Ran nan wata nan ta gaya mana, ta ce ita yanzu unguwarsu yake, yana can wurin yanzu maganin basir yake sai da. Ka kalli wannan kaɗai bai san mutane darasi ba. Amma lokacin da malam ya zo aka yi magana na aka matsa cewa ai mai, malam ya ce a ƙyale shi, in saboda Allah yake yi zai ci gaba, in ba saboda Allah yake ba zai bari. Za ka ga yadda zai koma wata rana. Yanzu wannan kaɗai bai ishe mu wa'azi ba. Ina ma da Malam Aliyu ya zo da ka ƙara jin sharhi. Yau bai zo ba. Na wa alaikum salam. Ya rasu ko? Yaushe kace? Satin da ya wuce ma. To kaji ma, kaji ƙari. Dan mu wancan ta yi wata ɗaya da ta gaya man, ta ce amma gaske ne ya koma Barakallahu ko? Kaji ko? Na?
Wato a lokacin
A lokacin.
Kwamishina na ɗan sanda na lokacin.
Eh.
Aliyu Galadima.
Eh. Eh.
Zuwa gidan malam ya samu malam ya ce, malam, abin da ɗan taliki ne yake, kuma lokacin da rikicin addini yana ta faman ruwa.
Eh. Yana ta famuwa. Eh.
Sai ya zo ya ce mishi, ce abubuwan da yake yi na za mu ka malam ya sai yadda yake yadda ne ya haka ne.
Ya riƙe gilashi. Eh.
Yana kallon kwamishina. Sai da kwamishina ya gama sai ya ce, ina ganin abin da ya kamata, idan wannan ɗan taliki Allah yake nufi, to ba za ku iya ba.
Eh.
Ya ce idan ko ba Allah yake nufi ba, ƙyale shi da Allah.
Za a yi muku faɗan. Eh.
Allah ya ishe.
Ya ishe shi. Eh.
Idan kuka ki kuka ce za ku, sai Allah ya ƙyale ku, ba za ku iya ba.
To ka ji ko?
Kwamishina ya tashi ya tafi, aka ƙyale shi.
Aka ƙyale shi. To yanzu
Ranar da malam ya rasu, a ranar da ya zo sai da ya zo ya ce in dai ana so a tsira a duniyar nan da lahira, ke karantarwa malam gidan malam.
To ka ji ko? To kaji mata ne ba su ji ba, bari a taimake su su ji abin da kaje cewa yayi a lokacin da ake wannan abun nan din, kwamishinan ilimi, kwamishinan 'yan sanda a lokacin shine wani Galadima, kace Buba Aliyu Galadima, ya ce sai ya zo gidan malam ya ce wannan bawan wannan mutumin abin da yake yi ga lokacin akwai matsalolin rikicin addini da yawa, ya ce zai huro wutar da za a iya samun matsala a lokacin nan. Sai shi kuma da ya gama sai malam ya ce mashi to wannan mutumin idan saboda Allah yake yi to ba za ku iya faɗa da shi ba, saboda haka ku ƙyale shi, in dai saboda Allah yake yi ba za ku iya faɗa da shi ba, in ko ba saboda Allah yake yi ba to ku bar shi da Allah zai magane shi. Idan kuma kuka ce za ku yi faɗa da shi to Allah sai ya bar ku da shi kuma ba za ku iya faɗa da shi ba zuwa abun nan ba, saboda haka sai aka bar shi. To shine shi lokacin da malam ya rasu ya zo gidan malam yake cewa duk wanda yake so ya tsira to ya bi karantarwan wannan malamin nan, domin abin da yana faɗi wa mutane gaskiya tsakanin abun nan ba. To ai wannan abu malam sai dai mu ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa kawai. To amma ka ji dai yanzu kun dai ga wannan ko shi kaɗai aka ba ku misali a nan to zai iya isa, banda wasu kuma wanda su a ƙarƙashin ma malam ɗin suke su ma suka dinga bi suna cin, to kaga su kuma duma mun ga yadda suka ƙare. Mutumin da da ana tunanin shi ne zai komi, shi ne zai kaza, shi ma ya koma ya ɗauki Raddul Azhan ɗin nan ya koma gidan shi ya dinga dariya, in an magana ya ta dariya, a zo gida, a zo ga gidan malam ɗin, a zo wani lokaci, a zo na hau bisa mota ya zaman shi, ana karatu ana su kuma suna hira, ko ana falo su kuma suna hira, in an yi magana wata rana kai Allah dai ya ji kansu kawai malam, Allah dai ya gafarta mana waɗannan abubuwa. So mutum yake yayi yin abu ba saboda Allah ba, wallahi in dai waɗannan abubuwan da mutanen nan suke ba abun nan ne, kana nan zaka zo ka sha mamaki wata rana. Kuma mutanen nan yanzu waɗanda muka sani wanda mutum zai zo ya faɗi maganganu, in fa ka tafi da kuka je wani abu na duniya ya haɗa ku da shi, ba ka ma taɓa cewa karatu shi ke wancan maganganu. Amma an zo kawai wani abun da mutum ya faɗi abin da ya ga dama, kuma ya ce wa mutane wannan abu da yake gaskiya ce, ya rantse ya maimaita ya ce gaskiya ce. To Allah dai ba mu mafita, Allah ya taimake mu mu rayu akan sunna, mu mutu akan sunna. Saboda haka wannan nan su ne abun nan ne. Ina ne mun gama wannan ko? Ina na manta inda muke. Wa kammi kai wata kalu suka ce ma aradna illa alkhair wa kam min muridin lil khairi lam yusibahu. Yace to mutum nawa ne yake nufin alkhairi kuma ba zai samu alkhairin ba? So nawa?
Ya ce kawai da haka wannan magana ta ku ta cewa wai alkhairi kuke nufi, ba dole ba ne ku samu alkhairin tunda dai kun bauɗe. Inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam haddathana, ya ce annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ba mu labari, anna qauman yaqra'una alqur'ana la yujawizu taraqiyahum. Ya ce annabi ya ba mu labari za a zo nan gaba wasu mutane za su riƙa karanta ƙur'ani, amma ƙur'anin ko makoshinsu ba zai riƙa wucewa ba. Taraqi nan waɗannan a ƙarƙarin wannan nan wajen wuya ba zai riƙa wuce nan ba. Ya ce wai mullahi la adari la alla aktharahum yakunu minkum. Ya ce ina rantsuwa da Allah ban ma sani ba ko da yawansu ma suna nan cikin ku. Kaga tun wancan lokacin fa ban sani ba ko ku ne, da yawa ma mutanen nan ku ne suna nan cikin ku. Thumma tawalla anhum, sannan ya juya ya basu suka tafi masa, aka je aka yi sallah kenan. Qala Amru bin Salama, Amru bin Salama ya bada labari ya ce ra'aitu ammata ula'ikal hilaqi yuta'inunana yawman Nahrawan ma'al khawarij. Ya ce na ga waɗannan da yawa daga cikin waɗannan da suka zaunan nan wanda ya masu wannan maganan. Kai malam, mutum yake yayi bakin bayin Allah. Malam Sani, mutum yake yayi bakin bayin Allah. Kaga yanzu wancan maganan kaɗai da aka faɗi ta malam yanzu ka ganta ko? Ranar nan sai da muka ba ku labari nan, in kun ku manta ba in tuna maku, kuma wasu sun sani. Malam ya sunan mutumin mu da muka zo muna magana, Malam Bare. Malam Bare. Lokacin da yake karatun zaure a gidan malam, yana karatun littafin Kashiful Gumma yake karantawa shi. To duk inda aka zo wajen rikice-rikicen Kashif, don yana da ya kwaso rikici da yawa, sai ta jan layi, sai ya shi kuma ya ce wa malam, ai to waɗannan abubuwan haka suka ce. Malam Ba'are, kaga waɗannan matsalolin nan, ina tsoron bayan za a yi rigima da kai wata rana, za ka yi ta rigima da mutane akan waɗannan matsalolin. Malam Ba'are ba su yi rigima ba? Malam ba rigima da Malam Ba'are ba, bayan malam ba rigima ba. Malam Ba'are har Abuja yake zuwa da buhunan littattafai lokacin saboda rigima, aje ya ce shi kawai tun da shi kuma duk ma'anan nan fa a Kashiful Gumma suke. Ya ce duk abin da ka noma sai ka cire zakka, da mai yalo, da mai kankana, da mai gwanda, da mai wane ne, ya ce sai ka cire zakka saboda wa mimma akhrajna lakum min al-ardi kawai aka ce, dan haka duk abin da muka fitan maku da shi na ƙasa ku cire zakka, ko alayyaho ka noma sai ka cire zakka. Aka yi ta saɓani ko da bari ya zo ya ɗauko littattafai kuma buhu buhu, kuma duk inda zai zo ɗin zai buɗo zai karanta ma ya sa shaida, ai ta gardama aka yi ta yi. Kaddara ma to ka ƙauna ka gani, amma wancan maganan ba ta fito ba. Ya ce za ka yi rigima da kai da mutane wata rana, Malam Bare, za ku dinga rigima kai da mutane. To kuma ko ka ga an yi rigima. So mutum ya kiyayi magana ta fito daga malaminsa wadda ba ta da kyau a kan shi. Kowa yana da malaminsa nan, to ka je ka daidaita kai da shi. Domin tun daga annabi aka faro, sahabbai na gudun annabi ya faɗi wata magana. Ku duba wata rana wani bawa ne fa sai ya fito kaca-kaca. Annabi ya zo ya gan shi wata rana kaca-kaca, ya ce ka amma wane ne mai wannan bawan? Annabi zai faɗa yana ganin kamar mai bawan ne ya ƙyale shi, baya kula da shi, ya gan shi gaja-gaja. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, wannan bawan yana da mummunan hali, mai shi yana kulawa da shi yadda ya kamata, amma baya sa kaya, baya sa abun nan dan a riƙa ganin shi ana cewa ba a kyautata masa. Sai annabi ya kora shi ya koma gida, ya je ya sanyo kaya masu kyau. Annabi ya gan shi ya yi kyau, ya gyara gashi, aka gan shi ya ce shi ne wannan? Ya ce kai amma kana da kai ƙatalakallah. Sai ya ce kul fi sabilillah ya Rasulullah, kai ban arziki ka ce fi sabilillah. Sai annabi ya ce fi sabilillah. Sai gashi ya yi shahada. Ka ce da ya sake annabi ya tsaya akan ƙatalakallah nan, da ya mutu akan kafirci. To daga nan aka dinga tahowa, aka dinga tahowa har aka zo kan sahabbansa. Sa'ad bin Abi Waqqas, duk wanda ya mummuna adda sai ta kama shi. Har akwai wata tsohuwa da ta yi mai sharri, ta ce gonar ta gonan shi ce, ya yi mata, ya ga aka ce gashi gashi, aka yi mata adda, dalilin wannan ta fada cikin gonan ta mutu. Wani ya mai magana ya ce ai gashi nan, gashi Sa'ad shi yana menene, yana kulawa da kai, yana shi ma duk dai wanda ya ma addan nan mummuna, har sai da suka koma mutum kawai sai ya riƙa cewa addan Sa'ad ne ta kama shi, addan Sa'ad ne ta kama shi. To haka aka yi ta tahowa, aka yi ta tahowa, kaga abin nan din suna. Saboda haka Malamai suna abin nan ba. To kuma duk mutum ya karanta Kitabul Ilmi zai ga waɗannan abubuwan da yawa da suka yi ta faruwa. Kalli Imamu Malik, lokacin da aka zo Madina, ga wani ɗalibinsa, sai aka zo da giwa, an je an yi, aka zo da giwaye. Sannan mutanen Madina ba su taɓa ganin giwa ba, sai kawai mutane suka tashi suka tafi kallon giwa. Duka kowa ya ruga da gudu ya tafi kallon giwa. Amma shi malam na zo na gurin karatu, sai wani yaro shi kuma ya ƙi tafiya. Sai ce masa, kai ba za ka je kallon giwa ba, ga mutane can sun tafi kallon giwa. Sai ce, ya Imam, ni ba kallon giwa na zo ba, kallon ka na zo. Daga Khurasan na taho saboda yanzu in kalli abin da kake yi, in ji karatu kuma in kalli abubuwan da kake yi. Saboda haka da a ce kallon giwa zan zo, mun fi giwaye, muna da giwaye da yawa a can, da sai in tsaya can kalli giwaye. Amma ni nan ba kallon giwa na zo ba, kallon ka na zo. Sai ya ce, aiko za ka yi albarka, duk sai a Khurasan sai ka fi kowa albarka. Iya abin da aka ce kenan. Saboda sai ya fi kowa na manta abin da ya ce masa, ko albarka, a taƙaice dai mu ci albarka. Mafi yawwa za ka ko zama mafi hankalin mutanen Khurasan. Kaji Malam Sani? To sai da a zamani ya zo a Khurasan gaba ɗaya ba kamar wannan, gaba ɗaya ba wanda ya kai kamar shi, saboda wannan maganar da Imam Malik ya masa. Ya fito? To saboda haka mana shi yasa ake cewa ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Ku ji tsoron hangen nesan mumini, domin shi mumini yana hange ne da hasken Allah tabaraka wa ta'ala. Allah haska masa su hangi nesa. Malamai, manya-manyan malaman mu, mu riƙa girmama su, mu daina masu abin da muka ga dama kuma ganganun da muka ga dama. Bayan Allah ne bai ma'anar kalima la nuzakki ala Allah ahadan, amma abin da iya fahimtar mu, mutanen nan mutanen kirki ne. In kana tunanin ba abin nan ba ne, to kai da zaka kai kamar matsayin su, to ba za ka iya yin abin da suke yi ba. To wannan shine inna rasul. Shi yasa nake gaya mana mu ko kwanaki, musamman malaman mu Ahlus Sunna wanda suka yi irin ba matukan wahalan da suka sha nan Ahlus Sunna, yanda suka yi, wallahi duk abin da yanzu mutum zai zo ya ta yi na maganan, ya zo ya ce sunna, ko ya faɗi ya ce sunna, ko ya fito a bututu, ko ya fito a ina, wallahi albarkacin aikin wasu muke ci. Da yanzu aka fara wannan aikin ba za mu ma iya ba. Mun sani nan, duk wanda ya sani, musamman wanda suka fi ni ma shekaru, sun san fa yadda aka yi kafin a kafa sunna nan. Sunna Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, malamanta yadda suka yi, har yanzu dai akwai masu shaida ma ai mun san su, wanda dalilin wa'azi na ƙasa ko na abun nan aka illanta su, aka ji masu ciwo, amma kashe wasu har lahira dalilin wa'azi. Za ta fi wa'azin nan sai an tafi aje a ce mutanen garin nan fa sun shirya da makamai, sun ce duk wanda za a zo a yi wa'azi to bai isa yi wa'azin nan ba, a fito ai ba ta kashi. Kai, akwai garin da aka je sarkin garin ne ma ya ce ba za a yi wa'azi ba. Aka ce kuma sai an yi wa'azin, a je ma har jikin gidan sarkin sai an naɗa speaker, an ɗaura speaker a wurin, kuma sai da suka makala speaker, ana faɗa sai da suka liƙa speaker a ƙofar gidan. Malam Sani, ka ji fa, ana ba ta har bindiga fa lokacin suke da ita, tun ma sannan bata yawa ba. Amma aka ce ba za a yi wa'azi ba, sarkin ne ya ce ba za a yi wa'azi ba, aka ce kuma sai an yi wa'azin nan. Hasali ma aka ce yan agaji su tabbatar da sun ɗaura speaker a jikin gidan sarkin. Su kuma yan agaji suka yi layi suka ce in ma an kashe wani, su wani ya gaba da speaker sai an kai ta jikin gidan sarki. Kuma wallahi sai da suka kai ta suka ɗaura gidan sarkin aka yi wa'azi. Wannan abun kana gani yanzu, inda yanzu ne muka tadda shi, za mu iya mu a garuruwa ko Kano lokacin sabon bakin zuwo, ka kalli fa yadda aka yi ba ta kashi lokacin. Da ina ma da kasa ɗin da zan nemo shi da kaji. To na tudu na? Eh, wani tudun wana? To ai yanzu ba ce ka faɗi suna ba, ka faɗi suna bayan mun kungule da sunan ƙungiya muke magana yanzu, ba da sunan ɗaiɗaiku ba. Ai ɗaiɗaiku muka fara, ni ma da yanzu da zazuba na da ba sai faɗi sunan wanda aka jimawa ba, ba yana nan ba. Kuma ya wazi ne aka karya shi ko? Eh. To amma ba suna za a faɗi ba, saboda kada wani ma ya guntuli sunan kuma ya zai mana faɗi. Na?
Allah cikin rahamarsa, bayan da ya samu wannan illa ta abin da za aka samu hakimin garin su ya zo yana ce mishi ɗan gurgu.
Eh.
Ɗan gurgu.
To.
Shi bai Allah cikin rahamarsa da ya tashi sai da shi yanke mai kafa ma aka.
To kaji ko? To kaga wannan ma yana da kyau a faɗi. Ya ce shi kuma wanda ya samu wannan karayan, sai hakimin garinsu sai ya riƙa ce mai, in ya gan shi sai ya riƙa ce mai ɗan gurgu, saboda ya mai izgili ya wulaƙanta shi. To shi kuma sai aka ba shi illar da shi kuma sai da aka yanke mai kafa. Shi mai cewa ɗan gurgun. Haba malam.
Ai wallahi kana so ka zauna lafiya, ka kiyayi malaman addini, ka ƙyale su. In ma kuskure suka yi, in akwai wanda zai gyara masu, ya gyara masu. Amma mu riƙa ƙoƙari muna kallon daidai ɗin da suka yi, mu rufe ido akan kurakuran da suka yi, dan su ma 'yan adam ne, kuma mu ma za mu iya zamewa. Muna ma wadda ta fita su mu talallabiyar ma da muke cikin yanzu, ta ja mutum ƙarshen ta ma sai ta kai shi rami. Saboda haka sun yi iya ƙoƙarin su, sun yi iya, kuma 'yan adam ne. To amma suka daure akan gina addinin nan, akan gina makarantu, akan makarantu da zaka ga da a unguwa gaba ɗaya islamiyya guda ɗaya ce fa. Wani unguwan ma kwata-kwata babu islamiyya, babu. Ya da tafi wata unguwa a yi karatun islamiyya. Wannan karatun islamiyya da kake gani da babu shi, ba kwata-kwata babu. Ya makaranta ɗaya. Na san nan da unguwar shanu da nan kwata-kwata babu makarantar islamiyya ko ɗaya, sai can baki tsallaken dogo, sai ɗan tsallaken dogo nan. To nan kuma sai gidan kanke, sai nan tsallaken dogo lokacin su Malam Abdulaziz Sani Katsina. Ita kaɗai ce. Aka dawo aka samu can, aka matsa wajen masallacin babba, wajen nan masallacin wannan, ina sunan wannan wurin, kai kasuwan bakin kasuwan nan unguwar shanu, wani wannan. To ai Hidaya, ai da ba ina Hidaya take da suna Hidaya. Nan aka zo jikin wannan masallacin, jikin masallacin tsohuwar kasuwa. To akwai wani masallaci dan ƙarami, ai da shi ne masallacin ma kafin a yi wannan din. To nan su Malam Hudu suke karantarwa, har da mu cikin ɗaliban lokacin. Ina yau wannan nan jiki da a'a nan jikin masallacin ina masu rake suke, masu kuramen nan suna zama wajen jikin Malam Dawud inda yake saida. To nan Malam Sani nan. Sannan aka zo aka samu aka tafi Hidaya, aka gina aji biyu. Aji biyu ne da Hidaya nan rak, aji biyu. Sadda muka yi Hidaya aji biyu ne, aji biyu aka zo ana abin nan ba. To lokacin nan ne zai daga nan sai aka dawo aka zo aka ce to yanzu an samu Nurul Islam ta zo. Kuma lokacin ma can yan ɗariƙa ke da can kusa da makaranta can sama nan ɗin, aka zo aka yi ta rigima, ya za a yi yanzu da su, aka yi ta kai wannan kowa ma zai iya faɗi a unguwarsu an sani. Amma mutanen nan suka dinga wa'azi, aka dinga wa'azi, aka zo Malam Sunusi Khalil, shi kuma ga sha Sharifuddin, aka zo da Sharifuddin. Sharifuddin asalin ta Yarbawa suka zo suka yi ta, suka kafa nan, suka bada nan. Nan ma aka tara aka yi ta yi, ana ta fafatawa. Aka zo aka yi ƙungiyar shabab, banda ta gaba ɗaya ta abin nan, aka ce Shababul Muslim, wannan su kuma shabab matasa ne, su kuma wa'azi sati kai malam. Kuma wannan mutanen su ne shugabannin nan, duk in an zo su za su zo su jagoranci abin nan, a yi wa'azin. In an zo a gayyato su duk inda aka yi malam, ko ina, duk ranar duniyar na akwai inda suke da wa'azi. Amma yanzu mun zo mun gama kawai mun koma sai tsine masu muke. Ba daidai bane haka, ba daidai bane. Ku sani kuma fa ba su suka sa ni ba, amma magana ce ta gaskiya. Ya kamata wanda ka ci arzikinsa ko guda ɗaya ne, kada ka manta da wannan alkhairin nasa. To wannan ne mu tafi, kada mu kwana nan. Ina ne? Saboda haka wannan thumma tawalla anhum shine yake cewa to waɗannan mutanen mun gansu gaba ɗaya, yanzu an taso. Kun ga bakin da ya masu ko? Ya ce za ku zama ku ne mutanen nan masu fita kamar yadda kibiyan wannan, yadda za ku riƙa fita daga musulunci. Sai ya ce sai muka gansu a lokacin da aka yi yaƙin Nahrawan, ranar Nahrawan ɗin nan, su ne suke ta caka mana takubba da kibiyoyi, su da Khawarijawa 'yan Shi'a. Wallahu a'lamu bis-sawabi, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira ila yawmiddin. الشارح قال الشارح وفقه الله: مضمون الترجمة التحذير من البدع بالتخويف منها وبيان خطرها. Yace babban abin da ke ƙarƙashin wannan babin da muka karanto yanzu, fassara abin da muka karanto, yace shine ai mana gargaɗi game da bid'o'i da tsoratarwa game da ita, wa bayanin khatariha, da kuma bayanin hadarin biɗa. Biɗa musiba ce babba. Liyashtanibaha al-abdu, saboda bawa ya nisance ta. Wala tarkanu ilaiha, wala yarkanu ilaiha, wala ila ahliha. Kada mutum ya yadda ya karkata zuwa ga biɗa, kuma kada ya karkata ga 'yan biɗan. Saboda haka abun nan ne. Wa hadha al-ma'na alladhi ramahu al-musannif taqaddamat bihi fihi ay tarjamatani. Wannan bayanin da malam yake so ya faɗi a nan, ai mun yi shi can baya. Tarjama guda biyu ta gabata kan shi, an mai babi har guda biyu da aka yi magana kan biɗa, duk an yi magana in ba ku manta ba. Al'ula, a babin da aka yi magana a na biyun ga su can, Da a ce babu ma ja'a annal bid'ata ashaddu min al kaba'ir, babin da ya zo yayi magana kan biɗa ta fi tsanani akan babban zunubi. Dan babban zunubi mutum yana yi yana jin cewa laifi ne, ita ko biɗa mutum yana yi yana cewa daidai ne, har yana so wasu su zo a yi tare. Kaga muni yafi muni. Mun yi magana a baya. Wathaniyatu, tarjama ta biyu, ita kuma ta ce babu ma ja'a anna Allah itajara taubata an sahibil bid'ati. Allah tabaraka wa ta'ala ya toshe kofan tuba ga mai biɗa har sai ya bari. In ko bai bari ba, mutum ya mutu akan irin wannan bidoyin, to ba zai tuba ba. Shi yasa wani zaka ga yana ta yi a mai bayanin duniyan nan, saboda ba so shi da alkhairi ba, ba zai tuba ba sai ya mutu akan bidashi. Allah ya sauƙaƙe. Fa huwa ay qasada bit tarjamatayn sabiqatayn, shi malan yayi nufi ne a wannan tarjaman da yayi guda biyun nan can, at-tahdhira min al-bid'i, yanda zai ma mutane gargaɗi akan su kiyaye biɗa. Thumma khatama bi hadhihi tarjama, sannan malan ya kulle littafin da wannan tarjaman ta ƙarshe, wannan im'anan fi tahdhiri wa bala wa iblagan fi dhajari, saboda ya kai kololuwa wajen gargaɗi. Amma magana a farko, yanzu a ƙarshe a ƙara kulle ma da ita, yana nuna girman abin da ake gaya mana ka kiyaye shi. Shine na at-tahdhir wa iblagan fi zajari, da kuma kaiwa kololuwa wajen tsawatarwa, wa takidan li hadha al-ma'na, da kuma ƙarfafa wannan ma'ana, li'anna al-bid'a wal ahwa'a min a'zamil adwa'i, domin bid'o'i fa da son rai suna daga cikin mafi girman cututtuka masu illa, wal ilali, da illoli, allati yanbaghi an yahdhara al abdu, wanda ya kamata bawa ya kiyaye su. Kuna ganewa ya jama'a? Mutum ya kiyaye maganan bidoyi, ciyo ne mai illa, illoli ne manya-manya, allati yanbaghi an yahdhara al abdu, wanda ya kamata bawa ya kiyaye su, wa yanfira minha, kuma ya nesa da su, wa ya taba'ada anha, ya kusa ya guje su, sannan ya nesa da su, la'alla tufsida dinahu, dan kada su bata mai addini, domin suna bata addini. Kuma wallahi na gaya mana ya jama'a, kowa ya tunani, wato mutum ya kafa abun alkhairi ba ƙaramin abu ba ne, ta yadda ko bayan ka mutu ya zama iya gaskiyarka abun nan daidai kai, alkhairi ne kai. Yanzu kun gani, yanzu banda wancan dan uwan yayi magana, babanmu ga ya can baya da yayi magana ya gaya mana cewa ai ba kwana ya mutu wancan satin. Mun san ya mutu, ba dalilin ya mutu ba ne muka yi magana, ba mu san shi ba, mu san ma ya mutu ba, amma munasaba ta kawo muna faɗin abin da ya shekarun baya, ashe ya mutu ba. Na gaya muku maganan da ta taso, muna karanta wani littafi ne can kwanaki, sai wata datti baiwa Allah malama tana zuwa daga Maraban Jos ne ita, sai ta ce a nan take zaune inda kake zaune malamin, ko nan wajen inda Alhaji Ayuba yake, nan take zama kullum, nan take, saboda da wuri take zuwa, nan take zama. Shine da aka yi magana sai ta ce, na ce mata to muka yo misalin abubuwa irin wannan ga ba dan muna karanta abun nan ne. Sai ta ce ai malam ba kwana ya koma unguwa Barakallahu, ya koma can, ya koma yanzu. Na ce da an ce yana unguwar Rimi ne, yana haya da mashin, mashin din aka koma mashin ma ya mutu, yana tafiya a ƙasa. Daga nan sai ya koma sai da maganin basir, ya koma Barakallahu. Kaga yanzu baba sai ga mana ya ce ai ya ma mutu sati da ya wuce. To auna Mala Aliyu, ai kai muka jira kai mana sharhi, kai baka nan, ka zo latti, kai sarkin latti ne. Ina wala ga bayani a wuri amma kuma ga latti. Idan babu saba doka mu ce babun ma wuri a halkan lallan sai ka za ka riƙa zama wajen kullum, sai ka zo da wuri. Na abin ka riƙa towa da wuri, kana da hidimomin ka kaje su ka gaba da wuri. Na nan za ka nan za mu yi ma wuri daga yanzu nan ta da ƙofar za ka riƙa shigowa. Saboda radda kai latti ba za ba ta su yi ba kambara. To ɗazu da ta nema sai da ce ina ma da wala lila ne kare mana bayani game da yadda aka kwashe da ba kwana da wala ina wala li sallan ila, sai ɗazu kawai sai na gan shi bul ya bullo ta nan. Amin ya rabbal alamin. Ya yi ta'adi, ya yi makan shi ta'adi. Eh, ba ta'adi ya dawo kan shi ba. To wanda aka riga aka yi mai doka aka ce a bar shi in saboda Allah yake yi abun ba zai tsaya ba, in ko ba saboda Allah yake ba za ku ga yadda zai kare, kuma muka ga mummunan karewa. To ai kan shi mata adi. Allah ya tsare mu. Wa dhakara al-musannif rahimahullahu ta'ala li tahqiqi maqsudi tarjamati thalathata adilla.
Malan saboda tabbatar da wannan tarjama tashi ya kawo hujjoji guda uku. Faddalilul awwal hadithul Irbad, shine hadithul Irbad bin Sariya radiyallahu anhu, annahu qala wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatan baligha. Annabi yayi mana wa'azi, wa'azi wanda ya kai kololuwa, ya kai matuƙa. Aka zo haddi nukta nukta al hadith. Rawahu ashabu sunani illa an-Nasa'i. Ashabu sunan suka ruwaito, sai Imam an-Nasa'i shi kadai ne bai ruwaito ba. Wa isnaduhu qawiyyun, isnadin sa mai ƙarfi ne. Wa dilalatuhu ala maqsudi tarjamati min thalathati wujuhin. Manufan wannan malam da ya kawo akan wannan tarjama fuskoki uku ne kawai, ga sunan. Awwaluha ay amruhu sallallahu alaihi wasallam bi luzumi sunnatihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da alazimci sunnan shi, a riƙe sunnan shi, kada a kuskura a kawo wasu abubuwa. Wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'dihi, sannan kuma a riƙe sunnan khalifofinsa waɗannan masu shiryar da mutanen nan, kuma waɗanda su shiryayyu ne masu nuna wa mutane gaskiya, to a riƙe wannan. Wal bid'u laysat min sunnatihi, sannan kuma a sani biɗa fa bata daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala sunnati khulafa'ihi rashidina, ko sunnan khalifofin su ɗin nan masu jan mutane zuwa ga shirya. Bal hiya tunaqiduha ay fa yajibu al-hadaru minha. Hasalima biɗa tana warware sunnan manzon Allah, tana warware abin da sahabbansa suka koyar. Saboda haka ya zama dole mu taka tsantsan mu kiyaye ta. Wa thaniyaha, na biyu shine tasrihuhu sallallahu alaihi wasallam bit tahdhir min al bid'ah, inda annabi ya fito fili ba wani kauce, kai tsaye annabi yayi magana wadda take a fili akan yi ma mutane gargaɗi game da biɗa, min al bid'ah fi qawlihi wa iyyakum wa muhdathatil umur, ina maku kashedi da kirkirarrun al'amura, fararrun al'amura. Fa innahu ay zajrun anha wa takhwifun minha, wannan tsawatarwa ne daga biɗa, sannan kuma tsoratarwa ne game da ita. Ana tsawatarwa, ana tsoratarwa da kiyaye ta. Ya fito? Wa thalithuha, abu na uku shine ikhbaruhu sallallahu alaihi wasallam anna kulla bid'atin dalalatun, kowace biɗa bata ce. A zo a kirkiro wani abu a yi riƙa yi a ce addini ne, wanda ya yi shi zai samu kaza, ko wanda bai ba zai rasa kaza, wannan biɗa ne. Sauran abubuwa ko waɗanda ba su nan ba a ce dama addini ba ne, masalul mursala ba a maganan su. Waddalalu yuhdharu minhu, shi ko an ce abu bata ne ana gargaɗi ne mutane su kiyaye shi. Wayan a ay al'abdu ay bi nafsihi anhu, kuma sannan bawa ana so shi da kanshi yayi nesa da wannan abun, yayi nesa da abun da duk aka ce mai ba addini ba ne, kawai abun da zai zo ya ta yi na shirme. Wa dalilu thani, dalili na biyu, ba ya ce fa dalilul awwal ba can wani ya kawo wannan da abun nan uku. To dalili na biyu hadithu Huzaifa radiyallahu anhu, shine hadisin Huzaifa da ya ce annahu qala kullu ibadatin la yata'abbaduha ashabu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, duk wata bauta wadda sahabban manzon Allah ba su yi ta ba, sahabban manzon Allah ba su yi ba, ya ce to kuma ka ku yi wannan bautan ku zo ku cusa ta cikin addini. Al hadith rawahu Abu Dawud wa huwa azun qadimun mawjudun fi kalami jama'atin min al mutaqaddimina. Wannan hadisin magana ce jinginanna wanda an jingina ta sosai tuntuni, tana nan a maganganun magabata. Aqdamahum ay aqdamuhum Abu Shama al-Maqdisi, wanda ya fi riga su babu jingina wannan magana shine Abu Sham al-Maqdisi fi kitabi al-Ba'ith nashi. Wa ka'annahu ay ittafaqa fi nusqatin, ay kai ka ce ma wani wurin sun yi ittifaqi dai a wani rubutu min Sunan Abi Dawud, riwayatuhu riwayan ta yi daidai. Walam tasil ilaina hadhihi an-nusqa, amma dai wannan kofin bai zo mana ba. Fa inna hadha al-athari la yujadu fi shay'in min nusakh Sunan Abi Dawud, wannan hadisin ba za a samai ba a cikin Sunan Abi Dawud allati intahat ilaina, wanda ya zo wurin mu min matbu'iha ay aw makhtutiha, na wanda aka buga ko wanda aka zana. Fi mamtaddat ilaihi al-yadu, a inda dai hannunmu ya kai. Wala wujida mausulan bi isnadin inda siwahu, ba a same shi kuma mausulan da wani isnadi ba in ba wancan ba. Fa huwa atharun ay sayyarun ay qadimun la yu'rafu makhrajahu, wannan abu ne wanda athar ne, hadisi ne wanda yake ya zagaya da yawa tuntuni, amma ba san inda Aka fito da shi ba na irin wannan a wannan ruwaya. Wa dilalatuhu ala maqsudi tarjamati, amma bayanin akan wannan tarjama abin da ake nufi fi nahyihi radiyallahu anhu an ta'abbudi fi ma lam yata'abbaduhu ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yana magana ne akan cewa kada a yi bauta da duk wata bautar da irin wanda sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su yi ta ba, li'annahum ay bi hadihi a'raf, domin su da shiryen manzon Allah aka fi sanin su, wa ala sunnatihi awqafu, su suka fi sanin sun karantawar manzon Allah, su suka fi sanin shiryen manzon Allah, wa ala sunnatihi awqafu, kuma sun fi tsayuwa akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fama uhditha ba'dahum fa huwa min al-bida'i allati yuhdharu minha. Dan haka duk abin da aka kirkira a bayan su wanda ba su yi ba, ba su san da shi ba, to suna daga cikin bid'o'i wanda ake tsawatar da mutane kada su yi suma. Ya fito ko? To wannan duk ma sai an taba, in ma ana magana maulidi shi sai shekara shekara ma yake zuwa, sauran ma abubuwan fa duka dukkan su ma. Amma irin yadda mutane suke ba mutane wannan maulidi wannan irin mahimmancin, da irin yadda kuma ga abubuwan da ake yi ciki, kuma su ma sun yadda sun ce to ai ma in haka ne dai aka ai musu maulidin, amma a gyara abin da ake a ciki. To a gyara abin da ake a cikin mu gani ko za a ci gaba da yi har in an gyara ya gyaru. Wasu ma ba abin da ake yin cikin ba zai sa suke zuwa. Samarin da wani lokaci wasu ba ruwansu ma da abin nan, ko matan da ba ruwansu, wasu sun je sun yi hoton inya sun liƙa ba, sun liƙa duwawu suna ta rawa. Wa dalilu thalith, kuma ma in haka ne wanda suke girma ba sai su liƙa hoton shi a nan wurin a ta rawa tare, a ta rawa da shi. Kai wala Allah dai shirye da mu. Abu ne fa yanzu gashi nan, in da can ana yi a wani gari ma baka gani ba, yanzu duk garin da ka ga dama zaka ga abin da suka yi. A rana gashi na bututu kowa na gani, gashi nan irin wannan rashin mutuncin da suke yi, ana yi masu kiɗi suna rawa, maza da mata su kama mata su riƙa rungumewa suna wai suna bikin abun nan. Dama mutum ya so ya je iskancin shi, ya rashin mutuncin shi, ya rasa inda zai yi, sai zo ya fake da cewa cikin maulidi zai yi. To in sun ce abin da ake yin ba daidai ba ne na wannan abun, a gyara wannan ɗin mu gani ko nan gaba indan wasu za su je ma bikin an zo yi. Yanzu kai 'yan shi'a aka cire matsala ɗaya, kana ganin matasa da yawa ba za su fita daga shi'a ba? Ana cewa an daina mutu'a a shi'a, matasa da yawa za su daina. Ana zuwa aka ce to yau shi'a sun ce duk tattakin da za a yi ba mutu'a, ka gani ko mutane nawa za su fito a yi tattaki da su. Shugabansu ya ce to wannan karan duk tafiyar da za a yi, duk inda aka kwana, ko an kwana primary ko an kwana ina, ba sauran mutu'a, ka gani ko za su je. Allah dai ba ya shirya da mu. Ina ne? Na'am. Wa dalilu thalith, dalili na uku shine hadithu Amr bin Salama radiyallahu anhu qala kunna najlisu ala babi Abdullah bin Mas'ud. Shi Amr bin Salama yake cewa sun kasance suna zaune a kofan Abdullah dan Mas'ud. Akhrajahu Darimi fi sunanihi bi tamamihi wa isnaduhu hasan. Wal hadith al marfu fi akhirih rawahu at-Tirmidhi wa Ibn Majah bi isnadin akhar hasan shi ma dai. Wa dilalatuhu ala maqsudi tarjamati wajhaini, shi ma hadisin abin da yake nufi a wannan tarjaman da ya fassarar tarjaman nan shi ba abu biyu ne. Ahaduhuma inkarihi radiyallahu anhu alaihim wa taghlidihi alqawla lahum, yanda wannan sahabi Abdullahi bin Mas'ud ya nuna musun wannan abu da ya ga suna yi, wa taghlizihi alqawla lahum, da yanda ya tsananta magana ya masu magana mai kaushi, hatta qala lahum innakum la'ala millatin ahda min millati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aw muftatihu babi dalalatin. Yace ko dai ku a ce kuna kan wata aƙida ne wadda kuke ganin tafi wadda manzon Allah tafi zama shiriya akan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san ko ba za su yadda ba da haka ko kuma kun buɗo wata ƙofa ta ɓata wadda kuke sa kuke jan mutane. Fahim baina sharraini, dan haka su yanzu suna cikin sharri biyu, ko wannan ko wannan, ko ta ina dai suna cikin sharri, sharrin ko wannan ko wannan. Na farko, imma ay fa imma an yakunu mu'taqidina anna ma hum alaihi khairun min hadihi sallallahu alaihi wasallam. Ka san kuma ba zai yi su yadda ba. Ko dai ya zamana yanzu su ce abin da suke yin nan a yanzu ya fi alkhairi akan abin da annabi ya koyar. To ka san ko ba za su yadda su ce haka nan ba. To in sun ce wannan kaga ai sun fita ma daga addinin kwata-kwata.
Ko dai su ce yanzu wannan abin da suke yi ya fi alkhairi akan wanda annabi ya ban masu, ko ya fi zama shiriya akan wanda annabi ya ban masu. Kasan kuma ba za su faɗi wannan ba. To ƙofa ta ɗaya kenan. Wa imma an yakunu muftatihi babi dalalatin, ko kuma ya zama sun buɗo wata ƙofa ce ta ɓata, bil ihdathi wal ibtida'i fi dini, na kan sun ƙirƙiro wani abu, suna sun ƙaƙaro wata bidiya a addini, kuma za su ce ai ta yi, shi ma addini ne. Kaga daga nan su ma sun buɗo wata rigima. Ya fito ko? Saboda haka wannan shine abu na ɗaya da za a kalla a ƙarƙashin wannan wajahu dilala na wannan hadith. Wal akhar, abu na biyu shine tafarrusuhu radiyallahu anhu fihim firasatan imaniyatan, wato hangen nesa shine iftiras, irin hangen da yayi hangen nesa shi wannan sahabi, irin hangen nesan da Allah ya bashi a kansu yayi magana, wanda yake hangen nesa ne na imani. Bil ikhbari amma sayaqulu ilaihi haluhum, ya ba su labarin abin da halin su zai koma wata rana in ba su bari ba, to wata rana ga halin da za su koma, cewa annahu saya'zumu amruhum wa yashtaddu sharruhum, cewa al'amarin su zai girma, sharrin su zai yi tsanani nan gaba. Fattafaqa dhalika bi khurujihim bisayfi ala almuslimin, sai ko wannan ya daidai a lokacin da tafiya ta shi bai raye, sannan sai gashi waɗannan mutanen su ne suka fito da takubba suka dinga kashe musulmi a wancan lokacin, da sunan kuma za su yi addini. Fasara aktharu, yanzu ko su yan bidan yanzu me suke so? Ba kawai abin da suke so da shi a da duk sauran masu alaka da su, abin da suke so su dai a wurin su jinin ahli suna halal ne. Dan haka duk wanda ya samu dama ko ta halin kaka, sun ba da umarnin ya kafin rayuwar shi ta kare ya ga cewa ya ko da ahli suna ɗaya ya kashe shi. A haka suke. To kuma yanzu sun zo sun haɗe da waɗannan, su kam shi a hamma sun tafi coci ma sun haɗe da kiristoci ma, duk iri ɗaya. To kaga wannan ai mummunan musiba kenan. Kiristocin nan ai yanzu shi a in an taso su ce suna son manzon Allah, suna son alibaiti. Da fa aka yi magana ƙiyayyen da take su fa Yahudu sun yadda da abun nan ba, su ba annabi kaɗai ne ba su yadda da shi ba, sun yadda da annabawa da dama da abun nan ɗin, su ce ba su yadda da waɗannan ba, su kashe waɗannan. Su ko kiristoci sun yadda da dukkan annabawan, annabi sallallahu alaihi wasallam ne kawai ba su yadda da shi ba, suka ce su ba yadda za a su yadda da manzon Allah. To amma wai kuma wai sai shi'a su kuma su ce suna son manzon Allah, suna son ƴan gidan shi, kuma sun je su haɗe da shi a coci. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Qur'ani ya gaya ma kiristoci ga bishara nan annabi Isa ya yi maku, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, falamma ja'ahum bil bayyinati qalu inna hadha illa sihrun mubin. Kada suka ce abun nan ba ne. Keep to what I'm telling you now until one comforter comes. When he comes, he will tell you things that I cannot tell you now. And he who refuses to follow him when he comes, he will not enter the kingdom of God. Ya gaya masu aka ce abun nan ne, to amma ba su bi ba. Malam Zani, ka kama bacci ba mun kai ƙarshe. Ehe, now kana kama yana ga duka. Ehe, to dai wani wa ya ce daga Gombe gaishe ka. Wani daga Gombe, Muktar sunan shi, Malam Muktar Sautu Sunna daga Gombe, ya ce a gaishe ka. Ya ce kuma wani dattijo ma daga wani wuri ya zo ya same su a studio su, ya ce shi da Allah so yake a tura mai karatu mai cewa bututun nan. Ya kasa gane, ya ce wannan da ke cewa Malam Sani, Malam Sani. To Malam Sani ya ce wani dattijo fa daga can Gombe, shi zuwa ya gari, ya ce yana so a tura mai karatu mai cewa bututun nan, mai aka kasa ganewa bututu wai menene ma bututun nan tukunna, aka gaya mai bututu farko ga bututu. To wannan shine mai yawan faɗin Malam Sanin nan, shi yake so a sa mai karatun shi. Aka ce to an gane shi ne, aka ce a gaida Malam Sani daga Gombe, daga ta bututu. Malam Sani, ai yanzu kai kam shi kenan duniya sai dai kawai su fara gayyatar ka. Suna gayyatar Sheikh Malam Sani ya kawo su ziyara. To ya zai fara ziyara kawai. Ɗazuwa daga Libya Malam Sani, wani daga Libya ya turo, ya ce shi ba kawai ya turo saƙon shi ne tun da rana ya fara magana. Na ce ai yanzu ni ba na markatsi. Ya ce to aiko shi yau sai ya bugo da yamma ya yi mu baya a shi wurin shugaban masu haƙuri. Daga Libya ya ce shi so yake kawai sai ya zo ya yi wa Malam Abubakar Jidda mu baya a daka. Amma Wala Bakar Jidda da ce to aiko ga Wala Bakar Jidda sai da zo ya bugo, ina office kawai sai ya bugo ya ce shi bai da ƙara zubo dalilai ne ba Wala Abubakar Jidda wai ya ƙara saboda ya masu ya ta ya yaƙi da masu cewa shi haƙuri ya fi. Ya ce wai to yanzu in ka je ko kasuwa ka je, wai in baka yi ciniki ba, ka wuni baka yi ciniki ba, to za ka tambaye ka ya za ka ce, ba sai ka ce kasuwa sai haƙuri. Wanda ce to in kuma ka sai da kayan ka ba ya kake cewa? Aka ce ya kasuwa ya za ka ce? Wani waƙa. Sai ya ce a malam na lura fa kai ma ka ɗauki, wai ya lura ni ma na ɗauki wajen masu haƙuri. Ya ce a ni tsakiya nake, ni kawai ko so nake kowa ya kawo dalili. Na ce, ya ce to amma malam ka lura fa in mutum ya tafi kasuwa ya tagumi bai ciniki ba, ya ka tambaye shi aka ce ya kasuwa, sai ya ce kasuwa sai haƙuri. Ka ga shi abin da ya ce to in kuma ya ciniki aka tambaye ya kasuwa ya zai ce to ba godiya yi ba. Ya ce a kasuwa ya wala Malam Sani. Sai ga Malam Sani wai sai zo su haɗu da shi da Malam Abubakar da sai na baro su. Gashi shi Malam Hassan can daga Libya yana ƙara zubo Malam Abubakar, yana cewa Malam Abubakar muna nan bayan ka ga. Sai na ce to ga Malam Sani ma, Malam Sani shi ma sai ya matso, shi ma dama dan ya ce a Malam Sani, Malam Sani kun san shi ma nan yake. Sai suka taru kawai suka yi ta ƙara turo dalilai. Yanzu suna jira mai dan maraba shi karkaɗe gayya, shi ko kaɗai gayya zai ya ce ku dai ku tara dalilan ku, ku bari da kai kaɗai gayya zai zo yau. Ya ce shi dalilai ma har sun mai yawa, jira kawai ke su Malam Abubakar su gama magana shi ma ya fara zubo. Ga kuma magoya bayan shi nan, ga Alhaji Ayuba nan. Na akwai ƙari ma da za ka duk kun ƙara tara mai. To a lalle lalle za mu sha, za mu sha. Eh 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 duk akwai shukuru. Kai gaskiya ba. To a bari dai sai ku zo. Malam Sani, kaga Malam Sani yayi haka.
Ni kamar ai man allura ta ƙarfi.
Eh.
Yanzu jin da ke shi wannan shukurin da a cikin aljanna shi ya kawo shi.
Eh, yawa. Me ya kawo sai da aka yi haƙuri aka dage. Yawa. Ya Malam Sani. Yawa. Malam Sani ya ce shi wannan shukurun, kaji fa Allah jayuwa. Shi wannan shukurun da aka yi da aka shiga aljanna. Yawwa Malam Sani. Allah kai mu. Eh. Yawwa Malam Sani. Yawwa kaji. Malam Sani ya ce shi dama yanzu sai ya ji ma kaman kai mai allura ne Allah jayuwa. Ce kai mai allura. Shi wannan shukurun da aka yi a aljannan me ya kawo shi? Eh. Ba dage aka yi ta aiki ba? Aka yi haƙuri aka cije a nan duniya, aka zo ga kayan zamiya ga kayan waye, mutum da ya cije ya ƙi zuwa ya dage sai da aka je can. Na aka yanzu ko da ya ce ya yi shukuru, ashe alshukuru jaza'an ne lissabari ko? Kaje yadda suka ce. Ta saboda haka mun ƙara jin hujja. Sai gobe ai kullum sai an taɓo, saboda kowa zuwa yake yana ƙaro makawai. Ya dawa Aliyu shi ma yana jiwa sai ya dawo da wuri ya ce a ba ƙaro ba su bayani, dama mu nan muke, shi yan sabaru ne. Ta Ya aka ce mi a innama yuwaffa sabiru eh. To sai kuma ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, dan ya nuna ba su yi sosai. Eh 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 na
Saboda muhimmancin haƙuri ne.
Eh, saboda haka babu da yawa. Eh, to amma ka gaba aka ce kuma sai ya ce wa sayajzi shakirin, wa sayajzi Allahu shakirin. Eh, to kaji kuma
Shi ko mai haƙuri zuba mai za a yi.
A zuba mai mi?
Baki da diga.
A ka to shi ke nan dai kowa to yanzu ka ƙara tara dalilai. To amma matsalar ku sai dai an zo yanzu ku zo gardama. To ai ranar da ake karatun littafi ya kamata ka zo a yi gaban ka. A ka riƙa jin sadda ake karantawa, sadda Malam Abubakar yake riƙe microphone, ai ranar shi ke riƙe da microphone. Yanzu nan ba ni kaɗai ke magana ba, amma in an zo ranar littafin shu ke magana, dan mun raba ne. Ai duk maganar da Ibn al-Qayyim zai faɗi akan wannan ɓangaren akan sabaru, to Malam Abubakar ne ke magana a matsayin mun bashi wannan, shi ke zubo magana, ni kawai mai karantowa ne. To da aka zo kuma babin shukuri, shi kuma muka ba Malam Haruna shi ma karkaɗe gayya, To shi ke magana, shi ma zai zubo ku ji kai kaɗai gayya. Dan yanzu kullum in bai zon nan ba, yana can gida fa ne yana tara kayan aiki. Ta to haka za ku ji aiki ranar nan. Su ma mata kuma suna nan suna zuwa suna shirya nasu. Ittirari ne so koko ikhtiyari ne. Ta to haka su ba suna da suna tattara nasu ranar Alhamis. Bambancin kawai matsalan su na mata littafin Rawdatul Muhibbin kullum ake yi, shi kuma wannan saboda yawan littattafan sai zama muna tsallake rana ɗaya, ai sati ɗaya sai an zo wani sati sai a yi sai a tsallake. Amma dai dalilai na nan, yana sa ma mutum ya gane littafin ma sosai, don za ka ji hujjoji, tunda hujjojin nan kowane sai an riƙe. Haka kowa ya zo. Yanzu malamin ya ce a sa masu speaker a can cikin can, saboda maza wanda ke so ya zo ya ji muƙabala da za a kwashe. Malama Fatima da Malama Hauwa su kuma su ne nan shugaba. Malama Fatima ita ce shugaban yan ikhtiyari, Malama Hauwa'u da ita da wakilanta duk nan bango tana da mutane sosai. Su kuma ittirari ne, suka ce so ittirari ne, faɗowa yake yi, ba kai ke jawo shi ba. In ya faɗo ma yana iya ma kashe ka saboda masifa, saboda ka san ba da gangan ya zo ba. Suka ce inda in ba inda a ce so ne, ya za a yi mutum da kanshi ya ɗauko abin da zai iya kashe shi da kanshi yana gani? Ta now ta saboda haka to zuwa ya duniya su Aristoteles, an da su Aristoteles sai da aka yi magana da Aristo da Aristoteles da Socrates da manya-manyan philosophers da ake ji da su, duk sun sa baki a cikin maganar nan. Suka ce ai shi yake kawo melancholia, al-melancholia suka zo da turanci suka ce melancholy, shi yake kawo duk wannan ciwon. Shi yasa sai suka ce ma saboda kasancewar shi haka ma in mutum ya mutu to kada a riƙa kai shi makabarta sai an bari yayi awa 24, saboda ba a sani ba ko soyayya ce ta kashe shi. To wadda abin da yake son nan ko wadda take son in ta zo ta ce ina son ka, sai a ga ya tashi. To zuwa da za zo ana ta zuwa muƙabala. Mata na magana fa, in ka zo ranar Alhamis za ka ji yadda suke bugo hujjoji, sai ka sha mamaki. Wallahi wani abin ni ma koyan su nike, a wurin su nike ji in suka ballo. Wata ta ce ai shi kasancewa ittirari ne ma kawai, wani fashi da Ramadan ne aka ce ba a son shi saboda masifan abin ya damai, ya je yo Ramadan basket, katon basket ya ciko da kaya. Kawai wadda ya ba ɗin nan ta ɗaukai, ta ɗauki kayan nan kamar ta shiga da su gida ta kife mai a kai. Amma bai fushi ba, kawai sai ya ce kai alhamdulillah, tunda Hassan shi bai yayyar da take mai bai hana ta ki taɓa kwandon nan ba, ta taɓa kwandon nan har ta kifa mai, kai shi kan ya gode. Wai ai da ƙiyayya ta kai ƙiyayya ba za ta ba taɓa kwandon ba, ko taɓa kwandon ba za ta yi ba. Ashe ƙiyayyan ma mai sauƙi ce tunda har ta taɓa kwandon. Eh, gidan haƙuri, ina gidan haƙuri, ya ji shi ya shiga gidan haƙuri, wai shi ma shiga gidan haƙuri. Ta yanzu dai za a zo a ji hujjoji, kowa na jira yanzu dukkanin za mu ji hujjojin da masu abin da za su zube mana. Malam Bashir, kana ji ana ta gwaggwaba koko? Ka riƙa kiran ɗan maraba kana ga mai sabon abin da ya faru, ka ce mai gidanku. Akwai wakilai ko ga dakare da Alhaji Ayuba ko? Yau wato ga Usman, ina shi ma Usman bai zo ba. Ka lalle kuma kuna da ƙarfi. Ta Allah dai kai mu. Na? Kun ba da me? Sun fara ƙarfi? To shi na ruwan shi da ƙarfi, shi kai shi nan yake wannan ina kana ji? A ya fita daga can, baka ji ya ce sun fara ba, ai da can ki sai ce mun fara kai inda. Ni fa ina da kana jin ya ce sun fara ƙarfi da can yake ba sai ce mun fara ƙarfi ba, amma nan yan nan yake. Ya da ma nan yake. Amma shi ta yi sawaru ba abin da ya kai sawaru nan abin nan ma. To amma mu abin da ya sa ba ma jin tsoro a ɓangaren ɗan maraba, shi fa ya ce shi kaɗai ma shi kai kaɗai gayya ne, don haka kowa ma in ya ƙyale shi. Sai shi kaɗai kai kaɗai gayya. Ya ce ba shi kaɗai ma kai kaɗai gayya ne shi. To Allah ya taimake mu. Kai wannan munakasha tana da kyau. Ibnul Qayyim ne ya shirya mana ita, da haka za mu yi tabi insha Allah sai mu kai ƙarshe mu ji shi yadda zai alƙalanci a gama mu gani. Mata ta suka yi wai malama ta ce wai abin da ya kamata wa kawai ba a sa su su riƙa tara naira nawa nawa ne an gama ai ba wanda suka ci kyauta. Na ce a kyauta a bari ni na yi.
In an zo in dai kyautar littafi ne, wai a sai littafi a ba wanda suka abun nan, in an gama inda ya rinjayar sai a ce to su ne suka ci, don haka sai a ba su kyauta. Ne ce a wannan a bari, ni sai ni ba da kyautai in dai dan littafi zai za a ba da. Ina da mai guda biyu biyu da yawa wanda nake da su, sai tattaro su kawai, duk wanda nake da biyun ba da. Ga kace ga ɗaya gayya. To mu je mu karasa na tabibi da kaga da wala sai da yanzu da ya da bacci tun da ya ba da dalili. Wal akhar shine wannan ta wannan na gama wannan ko cewa halin su fasara aktharu haula'i min al khawarij. Dalilin wannan sai ya zama da yawa daga cikin waɗannan mutane sai suka koma cikin khawarij. Kawai fa yawmun nahar ɗin nan Nahrawan da aka yi, ay yawmun kana li Ali radiyallahu anhu ma al khawarij, rana ce wanda aka yi da Ali bin Abi Talib da khawarijawa. Fajarratuhumul bid'atu al mustasghara, wato sai ya zama na bid'an nan da suke ganin kaman ba kowa ba, ba komai ba, karama ce, min al adkari, daga wannan azkar da suke yi na bid'a, sai ya ja su ila bid'atin musta'zama, ta kai su zuwa ga bid'a mai girma, min al akhta, dan wanda take da hadari. Wa ya khurujuhum ala al muslimin, shine suka fito wa musulmai, suka fita daga musulmi suka koma suna faɗa da musulmi, suka balle kenan. Li'anna man aqama ala bid'atin, domin wanda duk ya tsayu akan bid'a, ya dage akan ta, ya cije akan bid'a, wara'a ghairahu ala khilafiha, sannan ya ga wani shi kuma yana sabanin wannan bid'an, lam yazal tahlu lahu bid'atuhu wa yastakhiffa bi qadari ghairihi, to ba zai gushe ba ko wannan bid'a tasa ne masa daɗi, yana rena kuma matsayin wanda duk bai yin ta. Kaga yanzu ba haka din ba ne. Yanzu ka kalli wancan na Gombe ne ko, ka kalli maganganun da ya fito yana faɗi ma Sheikh wannan, Sheikh a wannan Sheikh Tijjani gurin Bauchi ne ko, yana gaya ma ai ko da ma za a yi muƙabala, maganganun da ya yi shi a matsayinsa da shekarunsa da kuma yadda Sheikh Ahmad Tijjani gurin yake, bai kamata ya yi waɗannan maganganun ba. Ko da akwai atifa, ya kamata mutum ya kalli maganan da zai ma mutum. Kuma su ɗin nan fa ɗariƙa, duk da cewa akwai wannan abun nan ɗinsu, ai an nuna masu yana daga cikin tarbiyyar ma da suke da ita mai kyau ta girmama malamai. To amma ko dan baya cikin su ne yasa ya gasa wannan maganganun, ya nuna rashin girmama, amma zaka ga suna da sanin girman mutane. Kuma dole ne mutum adalci, kada wannan na bari. Saboda haka ga wannan magana, shi a matsayinsa bai kamata ya wannan maganganun ba. Ko da za su yi muƙabala su tattauna akan ilimi, to sai su yi, amma maganganun da ya faɗi atifa ta ja shi ya yi maganganun da bai kamata yi su a matsayinsa na mai karatu kuma ga dattijon malami haka. To amma dai shaidan kuma ba wanda ya bari sai wanda Allah ya tsare. Allah ka tsare mu daga sharrin shaidan. Wa yastakhiffa bi qadari ghairihi wa yastabdila halahu, sai daga nan ya canza halin, sai ya riƙa ganin cewa ai shi abun nan ne, hatta ya bulugha fil istikhfaf bi an yastakhiffa bi damihi. Wannan halin nashi yana canzawa, yana ganin wannan ba kowa ba ne tunda bai yi, har ya kai ga yana ganin jinin sa ma ba komai ba ne. Fa yakhruju alaihi fa yaqtuluhu, sai ya fito ya kashe shi ma daga baya, kamar yadda waɗancan suka yi. Kalwaqi fil khawarij al awail, kamar yadda ya faru akan khawarijawa na farko, alladhina kana mabda'a ko mubda'a kathirin minhum hadhihi al hal, wanda ya zama na farkon abun nan ɗinsu, daga farkon su duk a irin wannan abun ne suka faru. Yan ƙananan abubuwa ne suka fara jan suka falle, daga nan abu ya ƙara ƙamari, ya ta girma, ya ta girma, suka koma suna kashe musulmi. Fal bid'u tabdu sigaran, saboda haka zaka ga bid'o'i wani lokaci a farko sai ka gansu kaman ƙanana ƙanana ne, ba komi ba, hatta ta'uda kibaran, ana nan sai ka ga an wayi gari sun koma manya manya, sun ƙarfafa. To ko da bikin maulidin da ake yi yanzu, da shekaru 20 can ko shekaru 30 baya ana bikin maulidi, ba ya tsaya ba ne kawai a waɗannan abin da suke cewa din suna yi na tarihi, su faɗi tarihi, su faɗi rayuwar annabi, har su duka jero wake-wake na abin nan ba, su yi talal badaru a daddirun wannan, har ma wasu su yi kuka saboda abin nan ba. To amma yanzu ka haɗa da wanda za su tafi Murtala Square ko filin stadium a dinga kaɗa masu ganga, maza da mata suna ta kaɗe-kaɗe, suna raye-raye, suna abin da suka gada ma, sai su ce kuma yanzu ne. Ayin ka kwatanta da yanzu da daɗin yanzu, ƙaruwa abin yayi, mummunan ɓaci ma yayi in kwatanta da maulidin da ake dan tashin shekarun baya. Tun da shekarun bayan ba wani abin da za in ka zo kawai zaka ji wani ya zo ya karanta Qur'ani, ya karanta tarihin annabi, ya ta faɗin waɗannan abu azkar, a faɗi wasu abubuwa da abin nan da a gama. Kuma ba a zuwa a yi wannan cakuɗe-cakuɗen, a yi ta kaɗe-kaɗe ana lafta rawa irin wannan kamar an fito daga coci. To, na'am?
Wanda mauludin da mu muka tarar ɗin ma muke ganin shi da tsafta.
Eh.
Idan aka je aka duba cikin Sunna shekara 200, sama da 200 da ta wuce, shi Usman Dan Fodio ya ce Allah ya tsare mu abin da yake faruwa a yau maulidi ya halatta.
Gaskiya ne, gaskiya ne, haka ne. Cewa ai na daɗin ma can ma wanda ma da yake da tsafta kuma shine Shehu Usmanu bin Fodiyo da ya kalli abin ya ce abin da yake faruwa yau a maulidi, Allah ya tsare mu a ce wannan abu ya halatta. To shekara 200 fa da suka wuce, to balle yau wannan kwaban da ake ta yi, kuma mutum ya ce wai wannan abin a fito a riƙa yi daidai ne, har ma ya ce wai tunda wai to ba komi, kaddara ma maulidin babu wani abu, to wai son annabi da yasa suka yi kuma sun samu lada, ai sai ta yi, ai ta yi kenan tunda ana samun lada da abin. To me yasa sai anan ne za a so annabi? Kama qala al-Barbahari, kama yanda Balbahari ya faɗi rahimahullahu ta'ala fi sharhi sunna nashi, sharhu sunna na Balbahari, yana cewa wannan shine abin da yace fal bid'u tabdu sigharan, biɗa takan iya ko bid'o'i sukan bayyana a farko kaman ƙananan abu ne, farko su fara da ƙanana hatta ta'uda kibaran, har su wayi gari su koma manya. Shine na aka ce kama qala al-Barbahari ay rahimahullahu ta'ala fi sharhi sunna nashi. Wa hadha akhirul bayan ala hadhihi al-jumla min al-kitab. Wannan shine ƙarshen bayani da za a yi akan wannan littafi wanda malam ya mana, Allah ya saka masa da alkhairi. Tamma sharhu fi majlisaini, wannan sharhi fi majlisaini ya an gama sharhin. Ku duba duk karatun da muka yi tun daga farkon tamfar hannan duka a zama biyu shi yayi sharhin gaba ɗaya ya gama, ya je mana littafin da muna ta fama kuma duka gaba ɗaya Allah da ikon shi kuma gashi ana faɗa da bid'a kuma mun karanta littafin a cikin watan mun ƙare a watan da ake bid'a. Gashi nan ya ce asarul ahadi asabi wal 20, kusan daidai da gobe ma 27 ga watan min shahari rabi'il awwal aka gama littafin, sana 36 ba'da al-arba'imi'a wa alf, shekara ta 1336 ko fil masjidin nabawi bi madinatin rasuli sallallahu alaihi wasallam. To ku duba yadda malamai ke amfani da damansu da lokacinsu, ba sa tsayawa ɓata lokaci ko su abun nan. Ku dai kalli littafin nan tunda muka fara karanta, amma shi zama biyu yayi sharhin. Bayan ga asalin littafin duk wannan rubutun da muke karanta, qalal musannifu qalal musannifu, zama biyu kawai yayi masa ya gama masa sharhin nan. Wannan ke nuna mana cewa kada mu bari rayuwar mu ta riƙa tafiya a banza, muna ɓata lokacin mu yana wucewa a banza. In fa lokacin ne ya riga ya wuce, ya wuce kenan, ba ranar da zai dawo. Ya zo ne ya zo ya bugo kawai ya ji ko ya zo ya ga kawai har mun gama littafin nan, sai ya ce har mun gama, mun gama kenan kenan. Allah ya ba mu mafita. Na a tauba ko sai ya zo ba bugo ba tukuna, ba kawo ba, sai ba kawo shi ba. Yanzu nan insha Allah sati mai zuwa muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu su buga mana. Wanda za mu karanta shine at-tauba, yadda ake tuba, kuma da lokacin da muke ciki ya kamata a ce a tuba, mu tuba zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, mu kalli kuma yadda ake tuba da yadda bayin Allah suke tuba. Littafi biyu ne ma haɗe, littafi guda biyu ne, duk da ƙanana ba su da abun, amma littafi biyu ne a haɗa wuri ɗaya aka sa mana. Muna fata Allah ya taimake mu, insha Allah za mu duba mu gani zuwa kafin da ya sati mai zuwa mu samu littafin insha Allah. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ya rabbi ya arhamar rahimin, ya rahim ad-du'afa wal fuqara wal ghuraba wal masakin, أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالعلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا كن لنا ولا تكن علينا. اللهم يا واصل المنقطعين أوصلنا إليك. اللهم ربنا لا تفضحنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.